Kuskure, na yi su da dama, amma ina ganin kamar ana sake ba mutum daman gyara kurakuransa. Ban taɓa sanin wani soyayya ba, face soyayyan da na maka ɗana. Zan iya shanye kowane wahalan duniyan nan maka. Kai wani shuka ne a kufayin da nake kira rayuwata. Na san akwai wata sashen rayuwa da take da daɗi. Tare, za mu samu wannan ɓangaren rayuwan. Duniyarka za ta yi kyau. Na maka alƙawari.
Wace mata ce a waje?
Ba ta da muhimmanci, ke ce mai muhimmanci. Me haka?
Kamar me? Ke kuma kunya kika ji? Ai bai kamata ki ji kunya ba. Tunda har za ki biyo mutum mai aure cikin gidan shi har cikin ɗakin matar shi, bai kamata ki ji kunyan aikata fitsara a gabanta ba.
Rukayya!
Menene? Musa, ba komai nake buƙata a gare ka ba. Face ka daraja kimar aurenka, ka daina kawo mana irin wannan 'yan banzan cikin gida.
Kima ko daraja ba macen da take kwana da uba da ɗansa ba ne.
Kar ka yi min hisabi da haka, don kai ma kanka mai laifi ne.
Malama, kin ga barin baki shawara. Bai kamata a ce a halin da kike cikin nan ki ringa tada hankalinki ba.
Musa, ba wani abu nake buƙata gare ka ba. Don Allah ka daina kawo mana irin waɗannan karuwan cikin gida.
A'a ke, ba zan lamunci cin mutunci ba. Kar ki ƙara kira na karuwa.
To mecece ke? Face faskantacciyar karuwa.
Mai da hankalinki, Rukayya. Fita ki bar min ɗaki.
I'm sorry, Mr. Musa. You lost the baby. And in the process, her womb was damaged.
Jarumina, kar ka ji tsoro, gani nan zan ɗaukaka ka. Gani nan zan kare ka, ba za ka kasance kai kaɗai ba. Zan zo in kawo maka ɗauki. Zan zo in share maka hawaye. Zan zo in zama maka kariya. Jarumina, kar ka ji tsoro.
Ya bi jiki, jini da jijiya, ruwan jikina kin kewaya, dukkan jikina a yanzu naki ne. Ke ce guda, ke ce guda, ke ce guda. Kin
Ina kwana, Habibina?
Me yake yi a nan? Ina na ce ki tattara kayan ki bar gidan nan.
Abincinka zai wuce, kuma ka san abin da aka faɗa game da karya safe.
Ban san menene manufarki da wannan abubuwan da kike yi ba, amma ke gaggawan barin mun gida. Ba na buƙatan ki a rayuwana. Mahaifinki ya mutu, kuma ba za ki iya haihuwa ba. Kin ga yarjejeniyar mu ta ƙare. Saboda haka, za ki iya tafiyanki.
Baba na taɓa faɗa min cewa a yaƙi ba jarumin ake tsoro ba, wanda ba shi da abin da zai rasa a yaƙin shi ake tsoro. Ana matuƙar gwabzawa da su.
Me ya kamata in yi? Zai bar babana ya mutu ne. Haka dole ne da na auri ɗan wanda ya ɓata min budurci na. Na sha wulaƙanci sosai a wurin ɗansa. Ya kashe wanda yake so na tsakani da Allah. Cikin mugunta da kishi. Dole na yi shiru. In ba haka ba zai bar babana ya mutu. Shi kaɗai nake da shi a duk faɗin duniyan nan. Kuma ba na son in rasa shi. Ba ni da yadda zan yi. Ina buƙatar kuɗin don na ceci rayuwarsa. Amma haka na rasa mahaifina da ɗan da yake cikin cikina ga wannan mugun mutumin. Ba ni da wani abu kuma a rayuwa. Ba zan iya haihuwa ba.
Abincinka zai huce, zo zauna mu ci abinci. Haba Musa, kar ka sa in zama matar banza mana. Zo ka zauna mu ci abinci. Zan iya ƙona gidan nan da ni a ciki, da mahaifinka, da kamfanin da kake ji da shi sosai. Amma ba zan yi haka ba. Ni da kai har abada habibina. Ka saki ranka mai gida. Rayuwanka kenan a yanzu.
Na san zafin duniya. Na sha azaban da mutuwa ba zai ban tsoro ba. Amma yanzu ba na jin komai. Ba na jin komai.
Ya kashe wanda yake so na tsakani da Allah. Cikin mugunta da kishi. Dole na yi shiru. In ba haka ba zai bar babana ya mutu.
Za ku iya min hisabi son ranku, amma ku ɗan dakata ku fahimci labarina, sai ku ba ni labarin naku.